Ni da na sani ya kamata ni in gaya wa minista, minista ya gaya wa shugaban kasa. Wani lokacin idan ka tafi da shawara, kuskuren Buhari shine mutanen da ya ɗora ma ba su san mu da muka yi wahalar ba. To a wannan gabar ma an shiga cikin gwamnatin ana yin ministoci ko kuma an yi ministoci. Yawancin ministocin nan wasu za su ce ba sani ba. Ka ko a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ka ce baka sani ba, ai ka ganganci. Saboda haka idan aka tafi haka aka ce an gama komai, ni ba a san ni ba. In je gurin minista bai ma gane waye ba, sai an ce mai ai wannan waƙar that song Jagaba shine Jagaba Jagaba, ya ce ah to thank you, thank you, kai ƙoƙari, kai ƙoƙari, zan ganka. Ha to ani bai ni na wuce haka a nan gwamnati. Ya kamata idan za a raba ministoci, ko da ba zan samu ba, ni ne zan ce a bawa ne, a bawa ne, a bawa ne, don mu mun san waɗanda suka yi, mun san waɗanda suka yaƙe mu da 'yan APC da 'yan waje. Saboda haka idan yanzu
Ai babu amfanin ba za ka kai Buhari billahi lazi ni ma da ina da ƙarfin kai Buhari ƙara sai na kai shi ƙara, billahi lazi akan wannan haƙƙin.
A ɗan ƙasa ne kai, kana da ƙarfi.
Ai ba ni da kuɗi ne, da ina da kuɗi zan ɗebi lauyoyi, wallahi sai na kai shi ƙara, saboda ba dan wani ba haka muka yi da shi ba, ba mu ci amanar talaka ba, waɗanda muka zo muka sassayen musu da kati. Wallahi tallahi da ina da kuɗi da lauyoyi, ina tabbatar maka cewa sai na kai Buhari ƙara. Dan me ba zan kai shi ƙara ba? Me yayi? Duk ɓata lokaci da talaka suka yi akan mu shekara shekaru 2003, 2007, 2011, 2015, wasu saboda wahala Allah ya karɓi rayuwarsu, wasu saboda wahala stroke ya kama su. Kai bari in gaya ma, ni a rayuwata wallahi zaka ga a tunanina a yanda na san Buhari, duk wanda ya taimaki Buhari, Buhari bai taimake shi ba. Duk waɗannan sun taimaki Buhari amma bai taimake su ba.
To ai ga ka kai kuma kai kwamanda kuma ka taimake shi A kai ya ka ce bai taimake ka ba
Ni ma na taimaki Buhari bai taimake ni ba. Ni ma bai taimake ni ba, wallahi bai taimake ni ba, me ya mini? Amma ƴan uwansa sun yi duk inda suka ga dama a gwamnatin nan. Amma ni a lissafi na a yanzu wallahi duk wanda ya taimaki Buhari bai taimake shi ba. Yanzu ga na ƙarshen nan Ahmad Bola Tinubu.
Ya fa bashi ministoci mukamai daban-daban.
Wannan ƙoƙarin sa ne ya bashi, ba shi ya bashi ba. Ministoci nawa ya bashi? Ai duk jiha minista da ake ɗauka da zaka ce ya bashi ministoci daban-daban.
A to ba ka ce yaransa da yawa, su Lai Muhammad duk 'yan Legas ne.
To ai shi aka ɗauka minista, shi aka ɗauka minista, shi aka ɗauka a Ilori. Sannan aka ɗauki Fashola a Lagos.
To duk ba yaran Tinubun ba ne ba misali, ba su suka
Duk yaransa ne amma jaha jaha ne, ba wai magana shi ya bayar ba. Ka san waɗannan kabal ɗin, duk mukamin da ka gani shugaba Muhammadu Buhari ya je ya sa hannu, ina tabbata maka kabal ne. Shi da an kai masa kawai shi kenan, in dai da kabal ɗin nan suka je suka yi masa zance saboda sun fahimce shi. Kuma ka san wani abu, yanda zaka san har yau shugaba Muhammadu Buhari ina da wasu halaye wanda yake mai hankali ya duba ya gani. Hira da suka yi da Halilu Ahmad Getso, suna hira sai ya ce ka sa riga kyakkyawa. Ka ji shugaban ƙasa fa guda ka zo kana kalubalantaka ɗan jarida wai ya sa yanzu gashi nan ka sa riga mai kyau.
A yabawa dai.
Ina riga akan talaka kana shugaban ƙasa da zaka zo ka ga kyashi?
To komanda, ina saƙonka ga al'ummar jihar Kano a wannan lokaci?
Wannan ba ƙoƙari ba ne. Al'ummar jihar Kano muna gaya musu idan kunne ya ƙi jiki ya tsira. Kada a zaɓi jama'iyya mai kayan gwari. Babu haɗari mafi haɗari da rashin zaman lafiya ka ɗaure waɗannan yaran gindi marasa mutunci a siyasa wanda suke ganin girman Kwankwaso ba sa ganin girman iyayensu. Waɗannan yaran da suke cewa ku ban mu da su, in muka hau gwamnati za su ga rashin mutuncin da za mu yi musu mutanen Kano. Waɗannan yaran wallahi duk mai hankali mai mutunci wallahi ka kiyaye su. Ƴan kasuwa ku kiyayi Kwankwaso, kar ku jefa mai ƙuri'a. Malamai kar ku jefa Kwankwaso ƙuri'a. Sarakuna da fadawa kar ku jefa mutane Kwankwaso ƙuri'a. Sannan talaka waɗanda kusan abin da kuke, waɗanda muke son mu zauna lafiya mu ci gaba da tattalin arziki, ina tabbatar muku ba za a zaɓi Kwankwaso ba. Zaɓar ɗan takarar Kwankwaso babu haɗari mafi haɗari a jihar Kano irin ka zaɓi waɗannan masu jajayen huluna, saboda ba su da kima, ba su da watan talakawa, ba su da kima, ba su da mutunci a wajensu.
A wajen kwamanda ke.
To yanzu ma na ji kasan satin da ya wuce ya je wajen babanmu Aminu Ɗantata. Wa ina cewa waɗancan mutane suna yin nasu. To shi watan manufarsa shi a yi. Ko Baba Aminu isa a yi shi. Ba za Baba Aminu ba zai yarda a yi ka ba. Saboda ya san tashin hankalinka, ba ka ƙaunar talakawa. Ka zo kana cewa waɗancan mutanen nasu suke yi. Me isa? A yau gashi Allah ya kama shi ya je wajen dogo, wai kuma sai a ce ina dogo ne ina gajere tun kan a.
Haife ka wannan dogon suke da arziki. Ƙarni guda suka yi da dukiya waɗannan dogon. ‘'Ya'yan Alasan Ɗantata ƙarni guda suka yi. Amin Ɗantata kuma tun kan a haife ka, billahi lazi, Allah ya masa sutura. Domin yau ina da shekara 96, kai kuma kana da 66. Ya haife ka tun kana ciki Amin Ɗantata yake da kuɗi, da yake Kwankwasa ƙyashi ne da shi. Hakanan duk waɗanda suke jihar Kano, 'yan kasuwa da menene, ƙyashi ne da shi. Ina baƙin cikin iga Allah ya rufa maka Shi isa shi isa shi isa koya wa yaransa watan rashin ganin girman kowa.
Wai yabo kake sha, kwamanda, an kana waɗannan kalmomin misali ko
To yaran da ba sa ganin girman iyayensu, idan fa ka ji magana a kansu yanzu, ba na yi wannan hira ba, za ka ji zagi a social media da Facebook.
To kai ma ba yaban su kake ba.
Za ka ji zagi. Dama su zagi aka koya musu, yanda ka san ƴaƴan maguzawa haka suke. Zagi aka koya musu da cin mutunci, ba wanda suke ganin girma. Kuma ko waliyi ne kai, idan kana cikin NNPP yau, idan ka fita gobe za su yi maka rubdugu, su zage ka, su ce dama baka da amfani. Mutane ne wanda yake gafalallu a siyasa, saboda ba dan wani abu ba, ba su samu leader na ƙwarai ba. Mutumin da izo yace musu ma aha, wane ne gora dan ujila, wane ne? Ai ka san akwai shirme a cikin wannan abun. Mai ilimi, mai basira, mai son kishin al'ummar mutane ba zai ringa faɗa abin da Kwankwaso yi ba, kuma sai ya tsaye da ɗan takara zaɓe saboda mu hankakin takara ne.
To ya tsayar da Ganduje aka zaɓa.
A'a, Allah ne ya tsaye da Ganduje, ba shi ba. Fureja ce irin tamu a wannan lokaci, ya ga babu mafita ya tsaye da Ganduje. Amma Ganduje ai mutuncin su ba ɗaya ba. Kuma ina yaba wa watan minista, bana ce kwamishina na yaɗa labarai, Kwamaran Muhammad Garba. A duk cikin kwamishinonin watan Ganduje ba mutumin da yake taimaka 'yan jama'iyya irinsa. Ganduje, mun gaya maka, mun sake gaya maka, a duk kwamishinoninka masu hannun jarirai ne, amma Muhammad Garba ba abin da baya yi saboda kai, ba abin da baya yi saboda Nasiru Gawuna. Don haka mu ma yanzu duk abin da ka sani za mu ba da jininmu da tsokanmu akan tallan APC daga sama har ƙasa, babu tsoron kowa, babu shakka kowa. Kuma daga ƙarshe, talakawan jihar Kano, kada ku kuskura ku zaɓi duk ɗan takarar da Kwankwaso ya tsaye da shi, saboda babu annoba a siyasa irin ka yadda ka zaɓi ɗan takarar da Kwankwaso ya zo da shi. Sarakuna duk tuttuɓe su zai, ‘'yan kasuwa iri gurguza muku jari, sannan ya haifar da fitintunu kala-kala na siyasa. Don haka in kunne ya ji, jiki ya tsira. Wannan zaɓe da za a yi, sanatocinmu Barau Jibrin, AA Zaura, Nasiru Ali Ahmad, Injiniya Kabiru Abubakar Kabiru, duka su za a zaɓa. A zaɓe su, sun fi kowa inganci. Don haka kada ku zaɓi Kabiru Alasararin. Mutanen Rana, kada ku yi asarar ƙuri'a ku, kada a yaudare ku, kowa ya ne. Haka kuma mutanen Kibiya, haka mutanen Bunkure. Ku nuna masa cewa ruwa ba sa'an kwando bane, ku nuna musu ku ƴaƴan manyan mutane ne masu mutunci ne. Don haka wanda za ku yi sai Dakta wane ne, Musa Aliyu Kibiya, shi za ku yi, saboda yaron kirki ne. Kuma ana cewa Kabiru ya yi masalatai, ya kawo masalatai. Wannan yaron ya fi guda 20 daga Saudi Arabia da makaranta Arabiya. Daga ƙarshe ina wa kowa fatan alheri. Muna yaba wa Ganduje da ikai mai girma shugaba Muhammadu Buhari ƙara. Muna yaba masa akan talakawa da zai zo fitar da motoci a musu kyauta. Muna yaba masa akan watan abinci da ice zai ba da talakawa. Allah ya saka masa da alheri. Amma wannan idan ya kuskure sai na fito na gaya masa. Amma wannan yayi daidai, Allah ya saka masa da alheri. Amma idan ya kuskure, wallahi za mu gaya masa. Haka ɗabi'ar mu take, haka koya mana addinin musulunci, haka a tarbiyyar mu aka koya mana. Duk mutumin da i daidai, mu fito mu ce yayi daidai. Ganduje, kayi daidai da ka kai gwamnatin tarayya ƙara, ka kai Buhari da gwamnan Santara Ban. Buhari ba shi da amfani illa ka kai shi ƙara, kotu ta dakatar da shi. Watan a irin kama karya da yake, ya zama ɗan kama karya yanzu Buhari, ba ɗan siyasa
To masu sauraro, tsawon sa'a guda kenan sarkin yaƙin Asiwaju Alhaji Abdulmajid Dan Mulki Komanda Gatan Funa Kai yana sukuwa da zamiyar da lokaci ya tike, kuma muke fatan gimtse labulen shirin a wannan gaba. Don haka a madadin shi kansa sai kuma sashin siyasa na.